Neman haɗa faɗa a gari da jefa al'umma cikin haɗarin labari na rashin tabbas. Domin a yau ne aka wayi gari ta buga labarin cewa Murtala Garo, tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi na Kano, wata babbar kotun jiha ta wanke shi daga zargin badakalar sama da faɗi na wasu kuɗaɗe. Ko da yake tun a lokacin wasu masu hankali sun yi shakku da nuna rashin amincewa a ce sama ta dawo ƙasa. Mutumin da ake zargi ƙarara da shan garar kuɗaɗe, tun ba a matsa gyaɗa ba a ce ta zama tunkuza. To amma ba yadda aka iya, an ce zamani ne wani iri, kana iya shuka takarda ka girbi rake. Ibrahim Ali Sallari a shafinsa na Facebook ya ce idan ta tabbata an wanke Garo, to hakika barawan tumakan lagadi da aka ce yana kurkuku a sako shi, a wanke shi ya kama gaban shi. Ko da yake ya ce yana da shakku domin ya san Sahara wani lokacin tana hanzarin buga labari ba tare da tantancewa ba. To hakan sai ta faru, domin kuwa duk wani mai murna an wanke Garo da wanda suka tura labarin suna cika bakin cewa mai gidansu an wanke shi ta tas. Abinda kawai ya rage a tura shi majalisa domin tantancewa a mataimakin gwamna. Hakika idan suna da kunya ya kamata su kaurace wa mutane domin yin kafara, domin hata yara sun ce mai ƙarya ɗan wuta ne. Saboda haka har yanzu a idanun doka Garo abin zargi ne, babu kotun da ta wanke shi. Ko da ya je majalisar dokoki ta Kano domin tantancewa a kujerar mataimakin gwamna, kowane ɗan majalisa yana da ikon tsikarar wannan magana. Amma domin jin gaskiyar magana, kakakin kotunan jihar Kano Baba Jibo ya yi ƙarin haske.
To jama'a, assalamu alaikum, suna na Baba Jibo Ibrahim, mai magana da yawun kotuna na jihar Kano. A gaskiya ne, babu shakka mu ma an ja hankalinmu akan wani labari da ya karaɗe kafafen sadarwa na social media, wanda ake ambata ɗaya daga cikin manyan kotuna na jihar Kano da cewar ta yi zama a tsakanin jiya zuwa yau har ma ta wanke shi wanda kuke magana kansa, wato Alhaji Murtala Sule Garo. A wannan labari gaskiya ba gaskiya ba ne. Babu wata kotu a tsakanin jiya zuwa yau da ta yi wannan zama kuma har ta fitar da wannan a sakamako ko kuma wannan hukunci. Abin da yake faruwa, ita kotun da aka ambata, wato kotu mai lamba ta 8 da take ƙarƙashin jagorancin shi wato alkali Justice Ma'aji, a shekarar da ta gabata akwai ƙara da aka gabatar mata wanda take da ɗauke da masu ƙara, wato Public Complaint and Anti-Corruption, suka yi ƙara suka gabatar da caji akan shi wato Alhaji Murtala Sule Garo a wannan lokaci. So bayan duba da kuma lauyoyinsa suka zo sai suka yi suka akan wannan ƙara cewar ita wato hukumar karɓan ƙorafe-ƙorafe da cin hanci ta jihar Kano ba ta da hurumi da za ta iya gabatar da ainihin wani hatta caji a kansa ba tare da an gabatar da proper investigation, wato cikakken bincike akan irin wannan shari'a ba. Saboda haka suka nemi wannan bahasi cewar ita wannan kotu ta sallamu wannan shari'a, wanda kuma bayan duba da nazari da wannan kotu ta yi a wancan lokaci kenan, ta kori wannan shari'a, ta ce a je a bi ka'idar da ta dace a sake gabatar da wannan shari'a, wanda kuma daga baya aka sake zuwa aka gabatar da wannan shari'a a wata kotu kuma ta daban. To abin da muka fuskanta kuma muka bincika shine wancan hukunci da aka yi waccan shekara ta gabata shi aka ɗauko yanzu kuma ake yaɗawa, ake nuna cewar an yi wannan zama. Amma a gaskiya binciken da muka yi, babu wani zama da wata kotu. Hasali ma shi wannan alkali, dukkanin alkalan da aka ambata suna hutu, ba su yi ba sa zaman kotu a wannan lokaci. Saboda haka wannan labari ba gaskiya ba ne, kuma mun yi tir da wanda suka fitar da wannan labari. Amma gaskiyar al'amari shine abin da na ambata tun da fari, cewar wato an yi wannan zama amma shekarar ta gabata kuma har aka yi wannan ruling. Wannan shine position din da ake ciki kuma shine halin da ake ciki.
To kun ji dai, yanzu abin tambaya, da haka za a yi wannan aure? Ango na kwance a gadon ƙarin ruwa? Wasu dai sun ce zai fi kyau wanda ake zargi ya tsaya ya kare kansa ya yi firi kafin fara shirin wata sabuwar tafiya. Ko ba komai zai fita daga kallon hadarin kaji, domin idan ya kasance shugaba duk inda ya zaga ana kallonsa da wani zargi da kotu ba ta wanke ba, zai janyo wa gwamnatin da ya faɗa gori da rashin tsarki. Ke kuma Sahara, ki koma ki ce Allah na tuba, domin idan aka waye gari kina halatta mushe, to hakika akwai matsala.